In ba dabba ba babu wanda zai sha'awar namiji dan uwansa. In ba dabba ba babu wacce za ta yi sha'awar mace ƴar uwarta. Allah ka shiryar da ku. Akwai yaron da daga wannan majalisin ya turo min a WhatsApp ɗina cewa shi asalinsa ɗan wani, ba zan faɗi state ɗin ba saboda na rufe labarin nasa, kada labarin nasa ya fito fili. Yana shekara 10 ya zo, mahaifiyarsa ta zo da shi nan garin, ta tare da shi a nan unguwar Fagge. Tana ɗan aiki irin don ta samu abin da za ta ci ita da yaron. To mai gidan da suka sauka ɗin magidanci ne, yake luwaɗi da yaron tsawon shekara 8. Yana ɗan shekara 10, yanzu yana da shekara 18, yanda ya rubuta min a wasan. Ya ce shekara 8 ɗin nan yana luwaɗi da shi. Ya ce yanzu kuma wannan luwaɗin ta'assara min, ya yi masa tasiri, yana cikin wannan yanayin da wannan damuwar. Ya faɗa ya ce yana zuwa wannan majalisar. Wallahi ban san shi ba, kuma ina neman alfarmaka don Allah kar ka zo in san ka. Amma akwai lambar da zan tura ma ta WhatsApp, ka neme ta, ma'aikacin Hizba ne, ka je ka samu ka buga man waya, ya haɗa ka da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, a zauna a binkici waye maka wannan barnar, a fitar maka da haƙƙinka. Ni ita ce kawai shawarar da zan baka. Wannan fa irin wannan rayuwa fa muke ciki jama'a. Ya cuce shi, kaga ya lalata mai rayuwa. Wata rana na taɓa kalla a gidan talabishin a Egypt, ana yin hira da wani yaro, sun yi silin ɗin fuskarsa saboda kada a ga image ɗin yaron. Yana tattaunawa, an yi wannan luwaɗin da shi, sai likitan yake gaya masa za su iya masa operation. Ya ce amma ita dubura sau ɗaya ake mata irin wannan luwaɗin da ake da mutum, ya ce sau ɗaya ake mata operation. Shi ma sa'a ne, akwai yanayin da in ka ta kai ga an gama lalata kan ɓarnar ta yawan da ta kai, ba ma za a iya taɓa ba, sai dai ka mutu haka. Saboda hanya ce da kaga tsakanin namiji da mace akwai hanya ta yadda idan ka yi mu'amala da ita za ka ɗiga ruwa wanda Allah ya ce wani ƙirru fil arhami ma na sha, akwai inda wannan ruwan maniyin naka yake gangarewa, daka ba zai zama wata illa ba. Idan ya tazi ya shiga ma akwai ajiyar da halittar da Allah ya a gurin ta yadda zai iya zama ɗin ya rayu. In ya tashi fitowa ya fito ta hanyar al'adarta da wasu abubuwa, ai watsi da shi, sannan wani ya bi jikinta in ta nan ya bi ya zama amfani. Amma ko da ita macen in ta hanyar dubura, dan Allah ya ce taqta'una sabil, in ta hanyar dubura kai amfani da ita abadan sai dai ya zama tsutsa, kuma sai ya koma cin wannan ramin ita tsutsar. Kuma mafi sauƙi shine ɗiga mata ruwan maniyi, shine ɗan abin da za ta samu. In ba haka ba sai dai a nemi a siyo tsoka ta nama a jefa a gurin tsutsotsin su ɗan ci, shine za ki ɗan samu kwanciyar hankali. Shi sa Fudail bin Iyad da ya fusata akan ƴan luwaɗi ya ce law anna lutiyan igtasala bi kulli qitratin min as-sama laqiya Allah ghayra Tehran. Ya ce da mai lutu zai wanka da duk ruwan da Allah ya ajiye a sama sai ya haɗu da Allah bai da tsarki. Kana ji fa hukuncin da annabi wa dan luwadi ya ce man wajadtumuhu yaf'ala ma fa'ala qaum lut, sai ce me faqatulul fa'il wal maf'ul bi. Yace duk wanda kuka kama yana aikin mutanen annabi lut ku kashe shi, ku kashe wanda ake aikin da shi. Shi yasa bayan wafatin annabi, shi annabi yana raye ba a taba kama dan luwadi ba. Sai bayan wafatin annabi a shugabancin sayyidina Abubakar, a ƙauye aka samo wani mutum ɗaya ba ƙauye sosai aka samo shi yana luwaɗin. Aka yi saɓani ya za a yi masa hukunci, dan annabi bai faɗi kaifiyar yadda za a kashe shi ba, cewa kawai a kashe shi. Shi ne Sayyidina Ali ya ce a ƙone shi kawai. Bayan an ƙone shi sai wasu sahabbai suka ce ai annabi ya hana azaba da wuta. To shine fa su Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, manyan sahabbai aka kutsa, wasu suka ce abin da za yi a hau da shi dutsen da ya fi kowanne girma. Yanzu a Kano wane gini ne ya fi kowanne girma? Dogon banki ko? To sai an je ƙarshe da helicopter sai a ɓaro tsinanne kawai, a sako shi kawai. Sannan suka ce yana faɗowa ƙasa ma in aka ga alamun yana motsi sai a nemo yara su bi shi da rajimu.
Da jifa har ya mutu. Wasu suka ce a'a, a ɗau takobi kawai a fille mau kai. Wasu suka ce a'a, a ɗaura hannunsa a jikin dabba, a ja shi kiriri ya ƙuƙƙuje, sannan yara suna bin su suna jifansu har ya mutu a wulakanci. Sai da aka yi saɓani ma akan ya ya kamata ɗan luwaɗi ya mutu. Kuma duk bala'in luwaɗi fa a wajen malamai sun ce maɗigo ya fi bala'i, ya fi luwaɗi laifi. Mace ta samu da ta sadu da mace, suka ce ya fi ma luwaɗin bala'i. Aka ce me hujja? Suka ce tsakanin luwaɗi akwai zakari da dubura, amma maɗigo tsakanin farj ne da farj, babu mahaɗa, babu ƙofa, babu alaƙa. Tsagwarin san sai an saba wa Allah ne a nuna Allah bai isa ba. Kai amma ƴar maɗigo kin yi asara, wallahi kin yi asara. Duk mazajen nan gardawan nan zarata suna nan sun rasa aure, ki aure ma. Kuma abin bala'in ma wata da auren nata ma wai ta fi sha'awar si menene suke ce masa lesbianism. Suna nan yanzu matan masu kuɗi, wallahi yara ƙanana sai su ba ta yi wa yarinya waya, su sai wa yarinya mota, wai sai mace ta ce mata wai my lover, my love. To wai bambara kwai, wai an ce namijin suna Hajara. Menene bambancin? Ai namiji morewar shine ya ga mace ta burge shi, mace ita ma ta ga namiji ko ta ce kai wane yayi mun. An yi daidai ko ba daidai ba? Zuyyina linnasi hubbu shahawati min al nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayatid dunya. Koma baya, uhilla lakum lailatas siyam ar-rafsu ila nisaikum. Koma dai Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum wa qaddimu li anfusikum. Duk kaga wannan ana nuna maka cewa namiji da me yake da alaka mace, mace da me take da alaka namiji. Amma mace ba ta da alaka da ƴar uwarta mace, namiji ba ya da alaka da ɗan uwansa namiji. An raba wannan alaka. Allah ya ce ata'atuna dhukurana min alalamin ata'atuna rijala shahawatan, sai Allah ya ce me min dunin nisa. Yanzu maza za ku je wa da sha'awar ku bayan ga mace. Allah ya ce min dunin nisa, koma bayan mace. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai ya ce duk wanda ka gani yana luwaɗi ko tana lesbianism, ya ce kanka tsaye ka ce zaka baha'im, tilka min al-baha'im, haza min al-baha'im, ba tilka ba. Ya ce haza min al baha'im, ha'ula'i min al baha'im. Wa'annan suna cikin dabbobi. In ba dabba ba babu wanda zai sha'awar namiji dan uwansa. In ba dabba ba babu wacce za ta yi sha'awar mace ƴar uwarta. Allah ka shiryar da ku. Ka ji Fudayl ibn Iyad ya ce law anna lutiyan igtasala bi kulli qatratin min as-sama laqiya Allah ghayra Tehran. Kuma wasu malaman sun ce idan dan luwaɗi ya mutu aka sa shi a kabari ma bala'in sama na daban ne. Kai wallahi wanda suka yi makotaka da shi ma sun san sun yi makotaka da bala'i, saboda bala'in dan luwaɗi. Kun taɓa jin mutanen da aka yi wa azabar da aka yi wa 'yan luwaɗi? Me aka yi musu? Aliyaha mala'iku ba ka turo suka ɗauke garin gaba ɗaya, suka yi sama da shi, suka yi musu ruwan bala'i, sai da Allah ya musu ruwan bala'i a sama, sannan aka zuba musu narko a ƙasa, sannan aka kife su. Haba da Allah, Allah ya sauƙi.